Tunda manzon Allah ya lissafa mutum uku cikin waɗanda su ne za a fara ƙonawa a cikin wuta idan kowa kowa ya gansu. Mutum uku na farko, Ubangiji ta'ala ba shi Qur'ani, ya ƙware da Alqur'ani din, karantawa, fassarawa, juyawa, bayyanarwa, faɗakarwa. Ubangiji ta'ala zai ce gashi na baka kyautar wannan littafi, me kai da shi? Ya Allah, na faɗakar, na karantar, na wa'azantar, na ja hankali. Dan ni kai ko dan a ce kayi? Ya Allah, dan kai ne. Allah zai ce kazabt, ƙarya kake, kayi ne dan a ce wane gwani ne na gwanaye, wane gangaren ne, wane kaza ne, illa iyaka kenan an faɗa, zo ka tafi wuta. Sai a kirawo wanda aka bai mu dukiya. Ubangiji ta Allah ba mutum dukiya, ya gina masallaci can, ya gina makaranta can, ya yi wannan, ya yi wannan, ayyuka na addini na ta yi na hidima ba kankantawa. Tun yana yin na bid'a har ya fahimci sunna yake yin na sunna, komai yake, amma kuma yana yi ne dan a ce wane ya fi bunƙasa, wane ya fi jarunta, wane ya fi kyauta, wane ya fi kaza. Allah zai tambaye shi a gaban mutane, ba wai dan bai sani ba, dan wa ka kashe dukiyarka? Sai ya Allah, na kashe dan kai. Allah zai ce kazabt, ka kashe ne dan a ce wane mai kyauta ne ko dan a ce wane mai hidima ne ga addinin dukiya, zo ka shiga wuta. Sai a kirawo na ukun su. Na ukun su shine jarumi da ya fita fagen yaki, ya yi amfani da karfinsa, shi ba ilimi ya amfani da shi ba, karfinsa ya amfani wajen ba addinin musulunci kariya, ya hana ido barci wajen kare wani shinge na musulunci kar a keto wa wannan shingen iyaka, wajen kare wata ƙasa ta musulunci kar a keto mata, wajen kare alfarmar ko masallaci ko makaranta ko gidan marayu ko gidan gajiyayyu ko wata dukiya ta musulmai, ita ya hana idansa barci, ya amfani da ƙarfinsa da kwakwalwarsa wajen karewa. Za a tashe shi ranar tashin kiyama, Ubangiji ta'ala ya ce dan wa kai wannan? Ya ce ya Allah, na yi ne dan kai. Ce ƙarya kake, kayi ne dan a ce maka jarumi, kuma an faɗa. To wannan su ne farkon mutane guda uku da za su shiga wuta ranar tashin kiyama.